Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Zaharuddin.
Na san masu kallo da saurare suna dakon mu. Mun dakata inda ka ce ƙabilar Jurhum ta zo daga ƙasar Yaman ta zauna kusa da inda Hajara da kuma ɗanta Annabi Ismail suka kasance suke. Daga nan za mu ɗaura, malam.
Sal Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Wannan ƙabila ta Jurhum sun saba bi ta garin Makka. A lokacin yana Sahara ba kowa. Kuma iya saninsu sun san babu ruwa. To ko da suka sauka suka ajiye ayari don su huta don kafin su cigaba da tafiya, sai suka ga tsuntsaye na shawagi a sama. Tsuntsun da sun san ba yanda za a yi ka gan shi yana shawagi a wuri ko ruwa. Ya ce to mu dai a iya sanin wannan wuri babu ruwa. Amma wataƙila an samu ruwa. Sai suka aika wanda ke duba masu ruwa, ko mutum ɗaya ko mutum biyu, cewa ku je can wajen inda tsuntsayen nan ke shawagi ku dubo ku gani ko da ruwa a wajen. A wa'innan bayan Allah suna zuwa sai suka ga ga mace da ɗanta suna rayuwa a wannan waje. Sai suka koma sai suka ba wannan kabila labari cewa ai kuwa dai an samu ruwa a wannan wuri, amma akwai wata mata da ita da ɗanta su ne ke rayuwa a daidai wannan wurin. Suna ba su labari sai suka garzaya wannan wuri, saboda kaga cikin sahara duk inda ka samu ruwa dole ne ka Eh, wurin zama, ka samu wurin zama.
Wurin zama ne.
Suna zuwa sai suka nemi izini a wajen ita Ummuna Hajara. Malam Zaharuddin, kamar mace a daji ita kaɗai daga ita sai ɗan, amma sun zo da suka ganta a wannan wurin sun san wannan ruwan nata ne. Sai suka nemi izinin su zauna tare da ita domin su amfana daga wannan ruwa.
Suna da ikon buge ta
Suna da ita. Amma kaga wannan yana nuna maka Larabawa akwai waɗansu ɗabi'u da suke da shi kyawawa tun a da, tun a da can. Don kaga ai kusan ka ce ma ba su da wani addini su waɗannan Larabawa. Amma ita Ummuna Hajara da ita da ɗanta Ismail kaga suna kan addinin Shine Hanafiya ko?
Suna mai Ibrahim.
Eh, addinin bautan Allah shi kaɗai. To amma saboda wannan kyawawan ɗabi'un na Larabawa ba su zauna a wajen ba tare da tilas sai da suka nemi izinin ta. Ce eh, na ba ku izini amma fa ba ku da haƙƙi a wannan ruwa. Ruwan nan nawa ne da ni da ɗana. A kan wannan sharaɗin in kun yarda ku zauna. Suka ce a'a, sun yarda da wannan sharaɗi. To kaga dama ai kana da buƙatar masu ɗebe mata kewa. Allahu akbar, wannan shine dalilin waɗannan mutane suka zauna a wannan wuri. Da zama yayi daɗi sai suka aika wa iyalansu, sauran iyalansu da inda suke Su taho.
su taho.
To kaji gari ya fara nadiyan wangarin ma. Allahu akbar.
Nan ne iko.
Allah ne iko. Kaga addu'an da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi.
Allah na ta amsa ɗaya bayan
Allah ɗaya bayan ɗaya. Wannan Allah daga wannan ƙaddara zuwa wannan ƙaddara. Daga wannan sai zuwa wannan. Allahu akbar.
Shi ɗan adam wato ya gane in ya roƙi Allah sai lokacin da Allah ya yi nufi zai amsa mishi. Kuma in dai ka roƙan za a baka. Sai dai ba lallai ba ne a baka yadda kai kake so, yadda shi yake so hakan za a baka.
Yake. Allahu akbar. To wannan sai ɗanta ya kasance ya taso a cikin wannan ƙabila ta Larabawa. So kaga kamar yadda ka sani a ɗabi'ance, idan yaro ya taso a wuri, al'umman wurin da yaren da suke yi da yaren da zai taso ke.
Ƙwarai da gaske.
Ko wani irin yare iyayen shi ke yi,
inda dai ya tashi nan ne.
Tashi nan ne. To wannan shine Annabi Ismail alaihi salam sai ya taso a cikin 'ya'yan Larabawa na wannan ƙabilan Jurhum, sai ya koya yaren Larabci. Sai kasance ya iya magana da Larabci, har ma fasahar shi da balagan shi a yaren Larabci ta fi tasu ta su Larabawa da yaren Larabawa. Wannan sai ya burge su sosai, don ka san Larabawa mutane ne wanda suna da
Sabida yana da son yaran
suna son yaran su. To wannan sai ya burge su a kasancewan sun ga yaron ya iya magana da yarensu. Suka so shi, suka ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikinsu. Amma Malam Zaharuddin, Baka tambaye ni dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam.
Da shi da Saratu.
Da da Saratu.
Eh, na ban so in katse ka ne, sai dai mu riƙa tafiya a hankali a hankali. Ya sa ban yi tambaya ba.
To yanzu ka ga abin da kai tsaye za mu fahimta, ummuna ita mahaifiya na Hajara da ita da ɗanta, Allah ya ba su masu ɗibe musu kewa.
An kafa gari.
An kafa gari. Yanzu kaga wannan kaɗaitakar da suke fama da shi, Allah ya yi.
An yaye.
Sannan kuma ga al'umma, ga ruwa, ga abinci, ga komai, Allah Ubangiji ya azurta ga wannan abubuwa. To amma Annabi Ibrahim alaihi salam.
Za mu shiga ɓangaren Annabi Ibrahim kuwa, saboda kamar lokaci ya wannan Lokaci ya ja.
To shi eh, gaskiya.
To ina ga idan Allah ya sake dawo da mu wani jikon, sai mu ɗaura daga shi kuma can ɓangaren yana Annabi Ibrahim da shi da Saratu alaihi salam. To masu kallo da saurare, mun zo kan gaba, za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji, sannan kuma sai mun sake haɗuwa a wani jiko. Wassalamu alaikum warahmatullah.